Masu ɓanna ba hanya ɗaya suke bi ba. In wannan hanyar ba ta yi ba, sai su koma wannan. An fahimta yi? So shi yasa kwanan nan hanyoyin da aka ɗauko don magance tsaro, yana da kyau waɗanda ake rigiman nan da su su fahimci wani abu. Da yana ganin ban dai tabbatar ba, amma zan bincika in na tashi, ta yi wani abu ya faru daga jikarin daga jiya zuwa yau ta yankin Birnin Gwarin nan. Wayanda ba sa so ƙasar nan ta zauna lafiya suna da yawa. An gane? So shi yasa ko an fara ɗaukar mataki, ana iya ci gaba da samun matsaloli, amma su yi haƙuri. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, mutanen gari, abin da ake so shine in dai matsalar tsaron nan ta dame ku, kuna so a kai ƙarshen ta, wallahi akwai wajibcin kan kowa ya tashi addu'a akan matsalar nan, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Matsalar nan duk yadda ake baka labarin ta, in ba ka yi mu'ayasha rayu ba eriyar da bala'in yake, kai kana zaune a cikin birni, wallahi baka san girman matsalar nan ba da kuma girman fitinan nan. To saboda haka ko an taho, wayanda ba sa so a zauna lafiya, wayanda suka mayar da harkar nan ta zama kasuwanci da ita suke arziki, wala dole sai sun haifar da matsala nan da can, can da can. Amma idan mutane suka tashi aka yi addu'a da gaske, sannan gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata, da izinin Allah matsalolin nan za su zo za su kai ƙarshe. Wani gwamna daga cikin gwamnoni a arewacin Najeriya, gwamnati da ta zo ya kamata ta shiga tsakiya ta raba rigimar ne, sai aka yi takinsa, sai aka ɗauki wa wani ɓangare. Yanzu bari ba ku misali yanzu. Dala ba suna kama mutane ba su ce sai an ba su kuɗi? In kana magana da su sai su ce ai su ma jami'an tsaro suna kama mutanensu, sai an ba da kuɗi sannan za a sako su. To tunda ko jami'in tsaro shi ma zai kama musu mutane ya riƙe ce sai an ba su kuɗi sannan su sako shi, to su me bambanci tsakaninsu da jami'in tsaron da ya kama musu ɗan uwa bai kuma bai ce sai an ba shi kuɗi, da su ma da suka kama ɗan uwan wani suka ce sai an ba su kuɗi? Ku fahimci tunanin. Kaga in kana so ka hana wannan, wanda a dokar ƙasar dama jami'an tsaron da ke wannan saba ma doka suka yi, doka ba ta yadda da wa ba, ba ta yadda da wannan ba. To ɓannacce in ba ka fahimci yaya take ba, daga ina ta fara, ya kai ta zama haka, magance ta yana da wahala. Wadda wasu security agents sun gayyace mu, sun neme mu, mun faɗa musu kuma mun ɓoye musu, kuma gashi muna faɗa gurin karatu. Cikin abin da za su sa yanzu waɗannan gwamnonin yanzu, wasu daga cikinsu za ka ga cewa inda za su yadda maganan sakan nan su ɗage ta, in dai waɗannan su ne matsala, misali a ce daga nan zuwa Ramadan, tun da waɗannan suna kuka da cewa asalin rigiman nan da su ne, su bayar daga nan zuwa Ramadan, duk inda ake da rigima da waɗannan mutanen a zo a zauna da su a gani za a samu ceasefire, tsagaita wuta, ko ba za a samu ba. In an samu tsagaita wuta, me yasa ake ɗaukar 'yan sa kan? Ba dan su kawo tsaro ba ne? Wayanda ake rigima da su, an samu zaman lafiya, da Allah ana buƙatar 'yan sa kan? Ba a buƙatar su. Abin da ya kamata a ce an yi kenan. Sannan malaman addini suna da gudunmuwar da za su taka a cikin wannan abu. Bal ma hasali, in dai abu na gaskiya za a yi wanda ba cin amana ba yaudara, to ba wanda za su magance matsalar nan sai malaman addini. To da mutanen nan sun faɗa ta kararan wa miraran cewa ba su yadda ba, in dai ana so a yi sulhu na gaskiya, ba yaudarar su za a yi ba, to a zo a sa malaman addini su jagoranci abin nan. Dan Allah, idan ana so matsalar ta ƙare, tunda sun daga cikin condition ɗin da suke bayarwa akwai wannan, me ya kamata a yi? In dai gyaran ake so, to me yasa ba a so a saka malaman addini ciki? Saboda malamin addini, ni dai kaga yanzu babu mahalukin da zai yi amfani da ni, wasu mutane sun yadda da ni a matsayin malamin addini, ka zo ka shiga rigata a yi amfani da ni a yaudare su. In aka kira na abu, in na shiga aka fara tafiya, in na ga yaudara ta shiga ciki, zan dawo in faɗa muku in ce ba zan yi ba. Shikenan kawai, ba yaudara. Dan yaudara mafi muni, kana malamin addini, mutane su ta saka gaba, suna tsammanin Allah da Annabi a gurinka, amma a ce za a ci amanar su kuma da kai za a haɗa kai a ciwa, ai lalacewa ta kai lalacewa. To mafi ƙaranci Tun da galibinsu sun yarda da wannan, inda gaskiya ake so, ana so rigimar nan ta kawo ƙarshe, ta damu kowa, bala'in nan ya ishi kowa, su zo a nemo mutanen nan a yi magana ta gaskiya. Mu a ɗauki alƙawarin da gwamnati za ta cika, ka a yaudare mutane. Yanzu satin da ya wuce, sati 2 da wuce, ba mun yi karatu a nan gurin ba? Eh, lokacin da nake maganan cewa duk guraren da ake ta zargin mutanen nan cewa an yi alƙawari da su an saba, ba sa cika alƙawari, me na faɗa a nan gurin? Ai ce muku ne ku mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya. Mu da muke rayuwa a cikin gari, kana malamin addini, ɗan siyasa dawa dawa yake alƙawari da kai ya cika, ballantana ba fulatanin da yake daji. Yanzu kwanan nan fa wani ya tafi da POS ba, zai za a saka mai kuɗi a ciki 100,000. Da ya je ga POS ɗin ya ce, "Kai, yanzu a nan gurin za a sa 100,000." Shi ya rantse da Allah bai yadda ba, dan bai ga sai an gamsar da shi tukunna kafin ya bada kuɗin shi, sannan ya ɗauki 100,000 shi ya bayar. To sai ka je ka samu irin wannan a daji, sai ka yi alƙawari da shi, sai kuma ka ƙi cika kana cikin gari. To ya za a yi? Ta yaya? To da muka zo nan muna magana, akwai wani bawan Allah a nan gurin ya faɗa, ya ce sulhun da aka dinga yi a Katsina, ya ce duk alƙawarin da aka yi musu guda bakwai, ko ɗaya ba a cika ba. Kai ga ka a baya a matsayinka na ɗan agaji mai yaƙi, ka faɗa mun cewa hatta motar wasu daga cikin jami'an tsaron, ranar da za a yi sulhun kai ka tuka motar ka kai su, a gaban ka aka yi. Duk alƙawarin da aka yi musu ba a cika. To za ka zo ka yi using ɗinmu ne, muna malaman addini, ka amfani da mu, a zo a ɗaukar wa mutane alƙawari a ƙi cikawa. In eh Kuma ba alƙawarin kuɗi ba ne fa, ba magana eh me?
Kuma ba alƙawarin kuɗi ba. Abinda gwamnati ya kamata dama ta yi ma al'umma shi suka buƙata.
Abinda dama haƙƙi ne na gwamnati ta yi wa mutane shi suka nema a yi musu a matsayin agreement ɗin da ƙasa za ta zauna lafiya da su. Shi ne ba gashi wannan shi yana daga cikin wanda da shi ya tuka motar ya je gurin, ya san abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Eh, to sai kuma wanda bai sani ba sai ya zo ya ce ai duk sanda aka yi sulhu da su makaryata ne, mai wadara ne, ba sa cika. Bayan kai ga ka kana rayuwa da ɗan siyasan, so nawa ya maka alƙawari ya cika? Amma kai baka zo kana zargin cewa cin amanar daga nan bane, sai kana zargin cin amanar daga ina? Daga can ne. A mu in za a yi alƙawari na gaskiya wanda ba za a yaudari kowa ba, to da izinin Allah za mu ba da gudunmawa kuma fitinan nan za ta kai ƙarshe. Amma in yaudara za a yi, to mu ba wanda zai kira mu ya sa rigar addini amfani da mu yaudari wata al'umma, ba za mu ba. Sai mu dawo gefe mu zara wa fitinan ido hatta ya qadi Allahu amran, har sai lokacin da al'amari ya zama. Mu wannan shine matsayin mu, kuma a ci gaba da yin addu'a, in Allah ya yarda wannan abun Allah zai kawo mana ƙarshen shi. Sannan ɓangare guda biyu na jami'an tsaro, wannan ƙoƙarin da ake ce yi, akwai wasu jami'an tsaro tun daga sama, shi Janar Christopher Musa. Dan galibi in ka ga jami'an tsaro suna aikin da ya dace a mataki na wani yanki, to za ka samu in ba an samu cikakken shugabanci ba daga sama, za ka ga baya yiwa. To tsakani da Allah, Janar Christopher Musa yana ƙoƙari akan wannan. Hatta yaran da aka ce an karɓo kwanan nan, in mutum ya je ya saurari bayaninsa, da ka ga Janar Christopher Musa ya yi bayanai masu kyau a matsayinsa na shugaban sojoji na Najeriya. Kuma muna yaba masa cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da shi ya fahimta ya ɗauka, kamar yadda wasu wayanda su ba jami'an tsaron ba ba haka suka ɗauka ba, don yana cikin wayanda suke da fahimtar cewa ba hanyar yaƙi ba ce kaɗai za ta kawo ƙarshen matsalar nan. Kuma ya faɗa a majalisa da ya je, ya faɗi cewa su a matsayinsu na jami'an tsaro suna iya magance kaso 30 ne cikin 100 da gindin bindiga, amma kaso 70 na matsalar tsaro a ƙasa yana da alaƙa da adalcin da shugabanni suka yi ne. Wannan maganan gaskiya magana ce da ya kamata a rubuta ta da ruwan zinari saboda ƙimarta. To cikin ƙoƙarin da yake wajen samun maslaha ga yankin nan, da bai ɗauka cewa ba dole sai ta hanyar yaƙi ne kaɗai za a kawo matsalar nan ƙarshenta, ya yadda akwai wasu hanyoyi da ana iya bi waɗanda ba na yaƙi ba. Hakanan GOC na soja da ke wannan yanki, to hakanan akwai wasu sojoji guda biyu, musamman waɗanda suke kula da waɗannan yankunan Giwa da Birnin Gwari da makamantansu. Akwai wasu bayan Allah da na san sun yi ƙoƙarin da Ya cancanta wallahi mu jinjina musu. Akwai Kanal Mustapha, sannan akwai Kanal Laftanar Kanal Abdullahi, sannan akwai kuma wato Marafa, wanda shi shine shugaban sojojin sama a yankin abin da ya shafi Birnin Gwari. Wayannan bayan Allah ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba akan abin da ya shafi wayannan yankuna. Akwai raguwar jami'an tsaro wayanda ba su ba, suna iya ƙoƙarin su. Shi yasa muka ce mutane a ci gaba da yin addu'a. Matsalar nan, in Allah ya yarda, yadda aka san tana da tarihin da ta fara, in Allah da kuma za a rubuta tarihin garan da za ta zo ƙarshe. Mun san cewa dai matsaloli ne za a ci gaba da cin karo da su, tunda ko waɗanda su abincinsu yana cikin rashin zaman lafiyar nan ne. Duk wanda ya zamanto shine matsala, ba zai bari a zauna lafiya ba. Ku ci gaba da addu'a, Allah ka yi mana maganin shi, ƙasar nan ta zauna lafiya. Wannan shine abin da muke roƙo. To haka nan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta wato DSS na ƙasa, labari ya zo min cewa bayan kasancewar ya mai gurbin wato Yusuf Bichi da ya tafi, gaskiyar magana shi ma yana yin abin da ya dace a nashi matakin. Haka nan shugabanta na wannan jihar yanzu da aka kawo, shi ma yana yin abin da ya kamata. Su wayannan duka ɓangarorin suna buƙatar ainihin wato addu'a, da shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya na wannan jihar da shugabansu na ƙasa, duk da kasancewarsa ba musulmi ba ne, amma kun san mu addininmu na Musulunci bai yadda ba ka raɓawa mutum abin da bai da alaƙa da shi. Sannan kuma in mutum ya yi abin da yake na arziki ne, kasancewar ba ku addini ɗaya ba shi ya nuna cewa ka ɓoye abin da yake da alaƙa da shi na alkhairi ba. Kamar yadda ko addinin mu ɗaya da kai, in kai tsiya, wallahi za mu zo mu faɗa mu ce wannan tsiya ne. Dan addinin mu ɗaya da kai, ba za ka zo ka cuci mutane ka danna haƙƙinsu ba. A lokacin da Allah ya ce wa Annabi "Wala takul lil kha'inina khasima", ko mu zo mu goyi bayan ka, wallahi ba za mu yi wannan ba. Yawa, shi yasa kowa da fahimtar da yake mana. Yawa, akwai wanda sun riga sun ajiye mu a ajin cewa ko a malaman mu ba mu da kunya, wanda ba za ka zo yadda ka ga dama haka za ka yi da mu, sai suka ɗauka cewa to kawai wannan a'a. Awai abin da muka fahimta daidai, duk wanda ya yi ta daidai ne, ko ba addinin mu ɗaya da shi ba. Yawa, ɓanna kuma duk wanda ya yi ta ɓanna ne, ko addinin mu ɗaya da shi. Yawa, ba za mu zo mu rufe ɓannarka ba dan addinin mu ɗaya. Alherin wani ba za mu ƙi faɗa ba dan ba addinin mu ɗaya da shi ba. Allah ya hana wannan, ya ce "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla me", kada kin wasu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. So ita kanta hukumar tsaro ta farin kaya da take kula da bayanan sirri a ƙasar nan, wala aikin da suke suna buƙatar addu'a, kuma a ci gaba da yi musu addu'a. Wayannan matsalolin Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Na san ‘yan uwa wasun ku ƙila sun ji wata ‘yar tataƙurza da ake yi, musamman akan ɗaya daga cikin manyan malaman Musulunci, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan bawan Allah Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a mutum ne da Allah ya masa taimako. Za ka ce mutum a zahirin abin da muka shaida, zuciyarsa a wanke take, addinin ne da al'umma a gabansa. Muna gane wannan? Addinin da al'ummarsa shine a gabansa. Ban san wani mutum ɗaya a nan arewa cikin malamai a zahiri wanda ya mai da hankalinsa akan yadda za a warware matsalar tsaro irin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ba dare ba rana. Idan baka san wani abu ba, to kai shiru. Akwai abin da ba a iya nuna shi, ba zai yiwu ka iya nuna wa mutane ba. Akwai abin da sai dai ka bar wa cikinka, saboda yadda aka samu kai a ƙasar. To za mu ga cewa ana maganan ya jagoranci sulhu. Da aka jagoranci sulhu, sai wasu mutane suka biyo, sai suka ƙone wa mutane kayan gona. Shi dai sulhu alheri ne, ana ganewa? Ba kuma wanda ya isa ya goge wannan aya. Na sha faɗan wannan a mimbari. Aka yi sulhu da kafiri ma, bare ɗan uwanka musulmi da kuke hayaniya tsakaninku. Nassin Qur'ani, abin da Allah ce: "Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu", sai ce "Fa aslihu bainahum."
Idan aka samu ƙungiyoyi biyu cikin musulmi, ƙabilu guda biyu suna yaƙan juna, mai Allah ya ce ayi? Fa aslihu bainahuma, ayi sulhu. Don haka jagorantar sulhu da Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ta yi shekarun baya na shiga daji wurin Fulani da neman yadda za a yi sulhu da su a warware matsalolin rashin tsaron nan, abin da ya yi ba saɓan Allah ba ne. Muna ganewa? Ba saɓa wa Allah, bal abin da ya yi sai dai mu roƙa masa Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kashe matsalar nan. A wancan lokaci ba a saurare shi ba, ba a yi sulhun nan ba. Har yau ga matsalar tsaro ta kawo inda ta kawo. Wannan matsalar tsaro, duk wanda ka je yana cewa kada a yi sulhu, zaka ga garin su lafiya lawaki. Kun lura? Amma wanda garin su ake shan wahala, ake jin jiki, kai duk yadda za a yi, ko sulhu za a yi ko a dai zauna lafiya yake so. Muna gane wannan? Don haka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah muna yaba masa, mu muna jinjina masa akan ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Don babu ko shakka gazawa ta bayyana har izuwa yanzu, gazawa ta bayyana. So idan wancan ɓangare yaƙi aka ce a yi sulhu, idan sulhun zai ba da ma'ana a yi shi. Mu abin da muka ce, in sulhu za a yi a zauna lafiya a yi, in kuma yaƙin za a yi, a yi da gaske, ko ba haka ba? Amma a tsaya a tsakiya, ba a yi sulhu ba kuma ba a yi yaƙin ba, kuma matsala na nan na ci gaba, wannan matsala ce babba. Har yanzu fa akwai wanda ya shekara 2 hannun 'yan bindiga, kuma har yanzu ana waya da 'yan uwansa ana karɓar kuɗi. Ya fi shekara 2 hannunsu, wani ya fi shekara guda, wani ya fi wata 6, kuma ana waya ana karɓar kuɗi, kuma ba iya kwato, yani ba iya kwato su ba. To shi wanda yake riƙen nan, in ka ce ai sulhu zai yadda. So don haka akwai bayan Allah masu ƙoƙari. Na yi misali da shi Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi, na kuma yi misali da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Mu abin da muka ɗauka yana yi don Allah yake yi, abin da muka ɗauka Asadus Sunnah yana yi ƙoƙari yake yi, kuma wannan ƙoƙarin da yake yi za a ba shi lada matuƙar domin Allah yake yi. Ana ganewa? Don haka wani tunanin bari a yi mawana yarfe, wannan abu ne Bahaushe ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ba ya da wata manufa da ta wuce son addini ya ci gaba. Ka san akwai wanda kuna da saɓanin aƙida da shi, idan wani abu ya taso sai ya ta zigawa. Ana ganewa? Saboda saɓanin mai aƙida, amma ba don Allah yake ba. Da haka mu a wurinmu ba mu ga aibu ba ga mutumin da ya ce a zo a yi sulhu, fahimtarsa ya faɗa. Wanda ma ya ce ka a yi sulhun, shi ma fahimtarsa ya faɗa. Amma dai ƙasan nan kuka ce arewa, to dai in ana gajiya, wallahi mun gaji. Wannan rashin zaman lafiya mun gaji da shi. Yanzu akwai jihohin da da za a ce ka je, ko kuɗi za a baka baka zuwa, ko ba haka bane? To ka je mana. Babu jami'an tsaro a ƙasar. Ko kwanan nan in ba dan aurewar matsalar ba, tsakanin Funtuwa zuwa Sokoto kwana nawa aka yi ba bi? A ce an tara hanya sama da awa 10, sama da awa 16. Duk ana yi a ƙasar nan. Ba mu ba daga waje muka zo ba, a ƙasar nan muke. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan bijimin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ka bashi kariya. Allah muke roƙo ka bashi kariya. Allah muke roƙo ka saka masa da alkhairi. Wannan maganganun da kuka ji muna faɗa kan wannan barayin daji, tunda su ma suna TikTok suna jin mu, dukkanin su Bello Turji sun san mu, sun san kuma faɗa muke da su, suna sane. Ai TikTok suke live. Ato ba su yi ne, suna yin social media. Haka mu a wurinmu, idan abin ya zama akwai lauje cikin naɗi, in sulhun zai warware matsalar yankin mai zauna lafiya, a yi sulhun. Da haka abin da Sheikh Musa Yusuf ya kira gare shi, ya yi kira ne zuwa ga abu mai kyau. Haka ya zo a Ƙur'ani, haka ya zo a hadisi. Ka ce ba a sulhu da ɗan ta'adda, akwai wanda ya kai arne ta'addanci kafiri kuma ake sulhu da kafiri? So nawa annabi ya sulhu da kafirai? Ana ganewa? Wannan ɗan uwanka musulmi ne, rigima ta shiga tsakaninku. Ko kai ka isa ka ce duk Fulani kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Ka ce duk sauran Hausawa kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Wannan fa ba rigima ba ce tsakanin Fulani da Hausawa. So ake a rikidar da rigiman sai ta koma rigimar Fulani da Hausawa, amma asalinta rigima ce tsakanin makiyaya da manoma.
Ba a ɗauki matakin da ya dace ba har ta kai haka. Ina ce daga nan rigima ta fara, manoma da me da makiyaya. Wannan an zalunce shi, kuma shi ma wannan an zalunce shi. Hanyar da wannan yake bi ya kiwo, duk an mai da shi gona. Da haka in ya zo sai ya bi cikin gonan, sai ya ci amfani, sai rigima. Ba haka aka ta yi ba? Inda gwamnati a wancan lokacin tana da manufa mai kyau, za ta iya zauna ta warware mai wannan matsala. Amma ba a yi ba, sai abu ya kamari, ya kamari, ya kamari. A ce a ƙasa don wasu mutane suna wata ƙabila, in suka zo wani gari sai a tsaye da mota a ce akwai ƙabila kaza, eh akwai, a fito da su sai a yanka. Wanda ya ma laifi da ba wanda ka kashe, akwai hankali a cikin wannan? Muna nuna al'umma mu cewa wannan akwai abin da ake nufi. Duk wanda aka yanka dan uwansa, abin da ya je yi, kai kuma zaka ce dan me yayi? Dole shi ma in ya tashi ya wuce iyaka. Jama'a, muna gane wannan? In ana so a yi abu domin Allah a kawo ƙarshen sa, za a yi. Da wannan zan ba mu misali, kuma zan yaba wa gwamnati a nan, dan ba ko ina ne za mu soke su ba. Gwamnati ta yi ƙoƙari akan Lakurawa nan. Wannan Lakurawa da suka fito kwanan nan, ai akwai Lakurawa ko? Suka zo jihar Kebbi su tada mana wata fitina sabuwa a ƙasa. Allah ya taimake mu, federal government ƙarƙashin jagorancin National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu, dama dai yayi magana, kuma sai Allah ya sa bai zama kalam farik ba, magana ce da ya faɗa kuma ya tsaya a kanta. Suka yi tsaye, bayani ya zo mana an kai sojoji, an kai jami'an tsaro wadace, an kori mutanen nan. Don Allah, wannan ba abin murna ba ne? Ba abin a yaba wa gwamnati ba ne? Idan gwamnati ta yi yunƙuri ta magance wa 'yan ƙasa matsala, ai alheri ta yi, kuma abu mai kyau ne. Kuma alhamdulillah, shi gwamnan jihar Kebbi, wa yake, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shi ma ya yi tsaye. Dama daga cikin bayanai, duk wanda ya saurari bayanansa ya ce za su tsaya, wannan matsala ta Lakurawa ba za su bari ta kashe musu jiha ba. Kuma alhamdulillahi, muna sa ran an kawo ƙarshen matsalar Lakurawan nan. Muna roƙon Allah ta'ala da ya zaunar da jihar Kebbi lafiya da sauran jihohinmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙoƙari da gwamnati ta yi akan Lakurawa na lokaci guda aka kawo ƙarshensa, muna fatan gwamnati ta sake yin wannan ƙoƙarin. Muna lura akan ɓangaren bandit, in dai an iya ƙoƙari rana ɗaya an danna Lakurawa, Lakurawan nan sun fi bandit makami kama ya ƙulun. In dai rana ɗaya mutane sun koka da Lakurawa, an je an danne su, to muna so don Allah a san yadda za a danna bandit. Ko ba haka ba? Duka fitina ce. Abinda aka yi a jihar Kebbi, wanda shi mai girma gwamna ya yi ƙoƙarinsa, gwamnatin sama ta dafa masa, aka samu aka magance abin. Sauran wurare ma muna fatan za a yi haka ne. Idan mutum ya yi alkhairi, za a faɗi alkhairinsa, kuma za a yi masa addu'a Allah ya taimake shi. Ana gane wannan? Mu a fahimtar mu, abin da suka yi abin alkhairi ne. Domin wannan matsalar Lakurawa in ta ci gaba, to duk wannan yankin arewa maso yamma kenan, ko haka ne? To za a waye gari ko babu zaman lafiya. Sai a waye gari ƙasa ta ƙarasa me? Ta ƙarasa narkewa.